Zuciya har kullum tana sabo ne da abin da take gani yau da gobe. Na'am, mun yadda ido yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To amma duk muhimmancin ido bai kai ne ba, bai kai zuciya ba. Dukkan ku nan na tabbatar kun haddace hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake faɗi: ala wa inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasad kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa hiya al qalb. Manzo Allah ya ce a cikin zuciya, a cikin jikin ɗan adam, gangan jikinsa, akwai wata tsoka wadda ita ce zuciya. In ta gyaru, to gaba ɗaya wannan gangan jiki ta gyaru. In kuma ta gurɓata, to wannan gangan jiki ta gurɓata gabaki ɗaya. Ba komai ba ne ba wannan tsoka illa ne zuciya. Shi kuma ido shi ne ɗan aiken zuciya ɗin. Ita zuciya kamar sarauniya ce a jikin ɗan adam, kamar wani sarki ne wanda shi yake nuna ga abin da za a yi kuma a yi. Sauran gabbai kuma kai ka ce dogaransa ne ko dakarunsa ne, duk aikin da suke yi a ƙarshe shi suke tura ma ne saƙo. Da haka ido ba abin da yake ɗauka illa saƙon da yake kai wa zuciya. Idan ido yana ganin alkhairi, sai zuciya ta zamo mai alkhairi, sai ta ba wa sauran gaɓoɓi umarni da cewa su aikata alkhairi. In ko ido yana ganin sharri, bar ganin cewa ai na san sharri ne, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, kullum yana haska wa zuciyar wannan wutan, sai zuciyar ta wayi gari ta yi duhu, kuma ba abin da take yi ma wa sauran gabbai umarni da shi sai duhu, aiki wanda yake na bata da hasara da taɓewa. Allah maɗaukakin sarki ya kiyashe mu.